A halin yanzu fa intanet ta rikice domin EFCC sun yi arresting ɗin Idris Bobrisky. Mutane da yawa suna ganin da cewa an cuce ta da aka yi arresting ɗinta, ba a kyauta mata ba. Ko in ce an cuce shi. To ga dalilin da yasa aka yi arresting ɗin Idris Bobrisky. Idan ba ku manta ba, satin da ya wuce an ba wa Idris Bobrisky award ɗin mace da tafi kowace mace iya kwalliya da dressing a Najeriya. Wanda hakan ya soya wa matan Najeriya da yawa rai. Kuma idan kun kula, ko da aka yi arresting ɗin Bobrisky fa da makeup ɗinta ta je ta wajen EFCC ɗin nan. To wajen da aka ba wa Idris Bobrisky lambar karramawa a matsayin mace da tafi kowace mace iya kwalliya a Najeriya, Bobrisky ta liƙa kuɗi kamar yadda kuke gani. Wanda liƙi da kuɗi kamar wulaƙanta kuɗi da kuma babban laifi ne a Najeriya in ba ku sani ba. Za ku ga an rubuta alleged naira mutilation. A taƙaice dai ana tuhumar Idris Bobrisky da laifuka guda shida, ciki har da money laundering, ba za ku ji su. Duka laifuka guda hudun farko sun zagaye ne akan liƙin kuɗi da wulaƙanta kuɗi. Kun gani ya leƙa 400,000 a bikin da aka yi a Lagos satin da ya gabata. Sannan account 2 ya liƙe da 50,000, account 3 dai shi ma 20,000, account 4 shi ma da 20,000. Na biyar suka ce Bobrisky yana da kamfani mai suna Bob Express, wanda wannan kamfanin ya yi hada-hadar naira miliyan 127,000 daga September 2021 zuwa April 2024. Bobrisky bai yi rijista anti-money laundry ba. Sannan na shida, Bobrisky ya iya submitting ɗin takamaiman harƙalar da yake samun kuɗaɗe a Najeriya, domin naira miliyan 53 ya shigo account ɗin kamfanin Bobrisky. Mutane da yawa a Najeriya sun ce fa na biyar da na shida shine ma laifi idan har ya kasa kawo shaida. Amma wai akan liƙin kuɗi, in dai za a kama mutane akan liƙin kuɗi, to fa kusan za a kama 'yan Najeriya duka. Domin mawuyaci ne a ce an yi biki a Najeriya ba a liƙa kuɗi ba. Amma ba abin tambaya a nan, shin wani irin fata za ku yi Bobrisky a halin yanzu? Allah sa mu dace.